Dan manzan Allah, duk ɗan ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, ɗan faidar Shehu Ibrahim da ya ga wannan saƙo, ya taimaka ya min sharing domin ya kai a inda nake so ya kai. Wannan takarda ce da aka bai wa ɗalibai mabiya ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani da ke Jami'ar Tarayya ta Dutsen Ma, wato Fuduma, a cikin jihar Katsina, domin hana su yin wazifa sai zikirin Juma'a kaɗai. Kuma a cikin makarantar nan akwai ƙungiyoyin Kiristoci daban-daban, dukkansu suna aiwatar da ibadodinsu yadda hanyoyinsu suka shimfiɗa musu, ba a hana su ba, sai Musulmai 'yan ɗariƙa kaɗai. Me dalili? To, a madadin dukkan 'yan ɗariƙa Shehu Ahmad Tijjani, muna kira ga khalifan Tijjaniya da shehunai da malamai da muƙaddamai su shiga wannan lamari, da kuma gwamnatin jihar Katsina su shiga wannan lamari domin a ƙwatarwa wannan ɗalibai haƙƙinsu wanda suna da right ɗin su yi, constitution bai hana su ba, domin gujewa wata fitina.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato abun mamaki baya karewa. Za ka yi mamaki ga wannan yaro in ka saurari bayanin da yake, ya kafe takarda yana terere, yana cewa an hana su wazifa a jami'ar Dutsen Ma. Abin mamaki shine, to kafin ka zo ka kafe wannan takarda kai gayya, domin abin da yake magana yana terere, yana gayyar mutanensu a je a yi sharri, a yi ƙage, a yi taron dangi, a ce an nuna musu ƙabilanci, an hana su addini. To kafin kai wannan, da Allah wani ƙoƙari kai na gamsar da waɗannan bayin Allah da suka hana wazifa? Hadisai nawa ka karanta musu wanda aka rawaito wazifar suka ƙi yadda? Ayoyi nawa ka karanta musu? Da wace aya da wace aya, a wace sura da a wace sura? Yanzu mutanen nan ka karanta musu Ƙur'ani, ka karanta musu hadisi, saboda tsabar ƙin musulunci ya sa suka hana wazifar nan? Kafin ka zo ka kafe hoton takarda kai terere, da Allah, dan Allah, wani bayani kai musu mai gamsarwa akan wannan aikin na musulunci ne? Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, me yasa jami'an nan ba su hana sallah ba? Me yasa? Aikin ibada da ake yi a makarantar kaf, wanne ne aka rubuta takarda aka ce an hana? Yanzu da kanka ne fa kake baiwa kanka amsa akan cewa wannan aikin ba na musulunci ba ne, don haka waɗannan mutanen suka samu damar hanawa, su hana sallah mana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, irin yadda kake cewa a yaɗa, duk wani ɗan faida, ɗan mabiyin Shehu Ibrahim ya ji, in an ji me za a yi ne? In an ji me za a yi? Na ga malaminka bayan wannan posting ɗin ya zo yana cewa constitution ya ba da dama. Ka ji wannan abun kunya, wanda ake neman aya Ƙur'ani a gurinsa, ake neman hadisin manzon Allah a gurinsa, kafin ya yi wata magana, a'a, sai ya kasa cewa komai, sai cewa ya constitution ya ba da dama. Yanzu daman duk karatun nan na duniya, duk tarin hadisai da muke da su, ba ku da wani hadisi da yake nuna wannan aikin annabi ne. Kawai hujjar ku shine constitution ya ba da dama. Daman constitution ɗin nan da ya bai arne dama ya ce Allah uku ne, ya bai kowane irin mutum dama ya bautawa abin da ya ga dama, daman shine hujjar ku ta yin wazifar. Wallahi abun kunya har yayi yawa. Wazifa ta rasa dalili a Ƙur'ani, ta rasa dalili a hadisan manzon Allah, ba a jawo ko ɗaya ba, amma ta samu dalili a inda mai cewa Allah uku ne ya samu dalili, shine constitution. Wallahi an ji kunya. Kuma abin da yake bani mamaki da ba ku gane har yanzu, ɗariƙan nan taku yanzu wari take yi, an fara tsananta, ba ku gane ba. Wallahi wai har yanzu ba ku gane wannan ba.
Ai an daɗe ana kallanta da kima a lokacin da jahilci ya katutu a zuciyar jama'a. Amma a lokacin da al'umma suka fahimta, matasa suka gane sunna, yau fa 'yan wazifa in suna yi kallon su ake yi. Wallahi Allah kallon su ake yi. Saboda me? An ga gidadawa masu yin shiririta, masu yin aikin banza, masu yin aikin da bashi da tushe a musulunci. Wannan ɗin ne ya jawo yau har ake rubuta muku takardar saki. Ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun je kun yi hauka da hayaniya da hauragiya, an dawo an bakku kuna yi, to yanzu ya kamata ku gane dai cewa aikin nan da kuka sa shi a gaba ba shi a zuciyar jama'ar manzon Allah a yanzu. Wallahi babu wani matashi mai wayewa da ya san me yake yi, wallahi, da zai sa wannan harkar a gaba ya rinka yin ta. Wallahi duk inda ka gama yin ta, ƙarshen ba gidaje kenan. Da haka ni mamakin da nake, har yanzu a cikin ɗaliban jami'a har akwai waɗanda suke kallon wazifa addini. Kai, wannan abun mamaki yayi yawa wallahi. A ɗaliban jami'a akwai wanda za su sa kyalle a gaba su zo suna kakatu, suna tunanin wannan ɗin addini ne. A ɗaliban jami'a dama akwai. Wallahi wannan abin ya isa abin mamaki. Dalilin ku, constitution ɗin Najeriya ya ba ku dama ku yi, kamar yadda ya bai wani dama ya ce Allah uku ne, kamar yadda ya bai kowa dama, wani ya bauta wa ruwa, wani ya bauta wa toka, wani ya bauta wa wuta, wani ya bauta wa sa, duk kowa abin da ya ga dama constitution ya ba shi dama. Kai ma irin wannan damar ka samu. Babu dama a Qur'ani, babu a hadisi, amma akwai a constitution ɗin ƙasa. Ka ji kunya, ka shiga uku, ka lalace. Wallahi ka shiga uku. Wallahi da ɗariƙa nake da yanzu zan fita. Ai da shehun ya fito wancan, wane ne, Munir Koza, ya yi maganganu, ya faɗa muku gaskiya a irin sakacinku, kuma wannan ba sakaci ba ne, ɗariƙa ce ta ƙare, shi bai sani ba. Domin yana ƙalubalantar 'yan ɗariƙa a cikin jami'o'i ba sa shiga MSS, ba sa da a participation da su a ciki, sun koma gefe. Don haka wannan ya jawo wazifar baƙin jini. Ba haka ba ne, ɗariƙar ce ta ƙare a jami'a, babu ita. In za ka sake shiri, ka sake shiri. Babu ita. Ba wani matashi ɗan boko da zai taso a wayewa, komai yana buƙatar dalili a kai, kuma ya zo ka sama kyalle a gaba ka ce ya rinka cewa kaza, ina dalili? Ka ce constitutionally, wai a constitution akwai dama. Daman constitution yake bautawa. Abun kunya kawai. Saboda haka gaskiyar lamari, matasa a sake shiri, wannan harkar ba za ta yi ba, ba za ta yi ba wannan harkar wallahi. Allah ka kiyaye mu.